Birni, ɗan birni, ɗan birni. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Baka yi karatun komai ba, baka ga mutuncin kowa ba, baka iya aikin komai ba, baka bi ta hanya mai kyau ba. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
Ɗauko mun tabarma.
Yau da. Thank you very much.
Yau.
Ka ganta wannan ita ce dat.
Allura.
Turawa ma.
Wayo Allah.
Ita ake musu.
Turawan.
Akwai wannan da bido ɗan bal.
Eh.
A can ƙasar waje ne masa ita.
Allah sarki.
Dat, kaga allura.
Ina ganta.
Yanzu wannan aka yi ma cikin ta sau uku ka warke dat. Ba hannu ba dat, ba hannu ba, hannu ba, hannu ba dat.
Na ɗauka hannu za a yi.
Ba dat, a baya ake yi in an kusa inda tsoka take dat.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Kai, kai, kai. Me kake mishi?
Pam pam pam.
Bashari.
Mom.
Dan buda ya buga mu.
Dan buda fa.
Ba dan buda ba ne ba dat. Allurius.
Kashe baban naka za ka yi?
Dan buga ya burma, dan buda ya burma.
Lafiyar shi nake so dat.
Ba fa na gani, ba fa na gani. Allah ba na gani fa.
Dat.
Oyo Allah.
Ah, baby. Ni ko wata 'yar tambaya nake son yi miki.
Ina jin ka.
Wai ko tun da ɗan mai garin nan ya dawo, kin gan shi?
Amma me yasa ka min wannan tambayar?
Ah no, gani ne na yadda ake cewa ana turuwa ana zuwa ana ganin shi, kuma sannan ni ke tun da nake da ke ni ban taɓa jikin maganarsa ba. Shin nake so in ji ya abun yake ne?
To wannan in ban da abinka ni ya ishe ni kallo ma balle in yi maganar sa? Ai tun da ya dawo mutanen garin da suke ta tururuwa ana cika a gidansu wai ana zuwa ganin sa. Ni wallahi ban je ba saboda ko a gefen slippers ɗina.
Kun I wonder man menene abun kallo ma a gurinsa.
Kai ma dai ka faɗa.
In sai kombo yake na duniya na bonsin, ya kace bai taɓa yin kashi ba.
Wai har da zuwa ya je wani canja suna wai dan birni, sai ka ce ba mu san asalin shi ba, kamar ba daga ƙauyen nan ya fito ba shi ma.
Yanzu ko mu da muke zuwa birni time to time ma meeting akan education ba ma irin wannan abin da yake. Annan fa muke rige rige shi akan kai kunya ƙarshe. Amma kin ji yanzu wani kombo yake na wani ƙari ina ƙarin ɓangare wafi.
Wallahi.
Wayo Allah.
Sannu, sannu yallaɓai, sannu.
Sannu mai gari.
Wayo mara ta ji nake kamar za ta fashi.
Sannu mai gari. Kai.
Wayo kuma ni ba kashi nake ji ba, amma ji nake kamar zan yi kashin marmara.
Subhanallahi.
Eh.
Gaskiya kana ji da jiki. Allah ya kawo sauƙi.
Idan ba ji nake kamar zan yi kashin kyame ba shi ne.
Hajiya, na ce ina ɗan birni?
To ko ta so shi gani.
Ya gaskiya kamata a nemo a debo shi zai ƙara ma mai gari ko da.
Ɗan birni ya yi mun allurar ne, shi mun allurar da gaure jikina.
Haka ne.
Da kuma zai zo yi.
Amma mai gari fa amfanin kai yaro Turai ya ilimi kenan.
Eh.
Tunda ake da naka ga naka a hannu ai baka nemo kayan aro ba.
Gaskiya.
Yawwa, shi kamata a ce an nemo shi ya ƙara ma allurar ko guda biyu.
Kuma mun fifita.
Allah ya ƙara maki lafiya hajiya. Na ce anya ba wajen Habiba za mu tafi ba ko a nemo Habiba?
Kai, kai. Habiba wa? Habibu ɗana bai fiti ilimi ba?
Eh to ai ka ga ita ta duba ka kowa ai da irin nasibinsa kuma da yanda ya iya ko? Wataƙila a dace.
Ai ranka ya daɗe, ka san abin hannu hannu ne, dace ne, lalibai ke a cikin duhu. Idan Allah ya taimaka Habiba na ta zo ta duba ka, sai ma ƙarin ruwa da allurori, sai ka miƙe. Tunda na gan Allah ya rai halinsa, dan birni ba ya riƙe garin nan zai ba, tunda shi boko yayi, ko karatun Arabiya ko kai.
Kaga sarkin dogarai, a je a gira wacce zai ta gwada mu gani.
Maki lafiya hajiya.
Ko Allah zai ba mu sa'a.
Ko yin bibita.
Yawwa.
Sanu
Ga gari.
Bibita.
Bibita ake maka ranka daɗe.
Ku kai ni inuwa. Rana nake.
Ranka daɗe a inuwa kake, a inuwa kake.
Sadiq, Jabir,
Ka san ba na ɓoye ma komai. Kamar yadda kai ma babu wani abu da kake iya ɓoye ma. Duk abin da ka gani a kaina na gaskiya ko rashin ta kana iya kallon ƙwayar ido na ka sanar da ni.
Gaskiya ne.
Idan gaskiya ina so ka binciki Salima. Menene ainihin abin da yake faruwa tsakaninta da ita da ɗan mai gari?
Wai ɗan birni kake nufi?
Eh shi mana.
To ai ni a iya sani na babu wata alaƙa tsakanin ɗan birni da Salima. Har Salima tun da ɗan birni ya dawo garin nan har yanzu nan da muke magana da kai ba su yi one on one da shi da Salima ba, bata gan shi ba, bai ganta ba.
Amma Sadiq, ita da kanta ta faɗa maka haka ko kuma kai ne kake zaton haka?
To ai time to time duk lokacin da zance gurin Salima ina yawan yi mata magana ɗan birni, amma kuma kullum nuna min take yi babu wata alaƙa tsakanin su kuma bata. To ai ba ma sai sun haɗu ba kafin a samu alaƙa ta shiga, to ba su ma haɗu ba balle har alaƙa ta shiga tsakanin su.
To ni ina so duk da haka ka sake yi mata zancensa. Ina tunanin akwai wani abu da ta ɓoye maka ba ta sanar da kai ba.
Kaga Jabir, dan Allah dan Annabi, idan akwai wani abu da kake so ka gaya mini, kake tunanin wani abu ne zai faru ko kuma yake faruwa, dan Allah ka daina ɓoye ɓoye. Yanzu ba gama ce mini fa ni tsakanin ka ɓoye ɓoye, to ka fito fili ga min me ke ƙoƙarin faruwa ko me ya faru. Amma kana ta dungu kana ta muku sai in kasa gane ka dusa.
Haka ne, amma dai ka ƙara zuwa ka yi bincike da kanka. Ba wani abu ba ne, in akwai kuma zan faɗa maka. Amma dai maganar nan guda ɗaya ce, alamun girman saniya ƙaho ne, ka je ka yi bincike.
Shikenan.
Tunda na ce ka yi bincike, ka je ka yi mana, kwantar da hankalin.
Shikenan, Zan bincika.
Yawwa.
Zan bincika.
Salima. Har kayan nan sun fita?
Eh inna. Ai wallahi saɓi uku ma na musu saboda ina so su fita sosai.
Kin ga idan kayan nan ba su fita ba, ki mai da su cikin ruwan nan, ki wanke shi ya fita, ko saɓi ɗaya ki ya fita.
Wallahi inna sun fita, ki duba fa ki gani.
Kin ga tsoro nake ji, kar ki je ki kai masa ya sake dawo da ke ya ce bai fita ba.
In Allah ya yarda inna ba zai ce komai ba.
To, Allah isa haka, amma dai biki sanar ma kowa ba dai ko?
A'a, ba wanda na faɗawa, amma dai sai dai Talatu kawai.
Talatu? Haba, ya kika faɗa mata?
Ai inna ita ma lokacin da na koma in ƙara ɗauko ruwan ne sai take tambaya na, sai na ce mata ɓarewa yayi wancan a jikinsa, shine na faɗa mata ya ce in wanke mishi in goge mai.
To ba za ta gaya ma kowa ba?
Ni kin san ai Talatu ƙawata ce, ba ta faɗa ba, kuma daga ita ai ban ƙara faɗa kowa ba.
Kin ga kar ki gaya ma kowa, don ko mahaifinki a gidan nan ban sanar da shi ba.
To shikenan inna.
Sannu. Sannu.
Mai gari babu lafiya. Abu ya rincaɓe. Rage rage ka tashi.
Habiba. Kin gan shi nan dai.
Daga allura in gaya miki.
Allura kuma?
Sai fama muke ta yi. Sai sambatu yake. Ya ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan.
Ina allurar take?
Tana can a shara. Sarkin dogare, duba cikin shara ka ɗauko mata.
Gama ina sun yawwa. Na gano ta, na gano ta. Bismillah Allah.
Yawwa, eh, ita ce wannan. Ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna, wannan ai alluran masu naƙuda aka yi masa.
Naƙuda?
Naƙuda. Duk wanda aka yi wa wannan allurar sai ya haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya kashe ni. Shi ke yanzu shi ma yawan zai. An kashe ka.
Tagwaye ko ɗaya.
Ɗan birni, ɗan birni.
Ke saboda rashin mutunci da wulakanci, tun da ina jiran ki sai yanzu zaki zo ki kawo min kayan. Kin san mun awa nawa a nan wajen?
To kai baka ga yanda gani yake ba, akwai hadari, kuma ai kayan masu nauyi ne.
To ai daga waje aka kawo su. Ko an gaya miki irin karabitan kaya muke sawa irin naku na nan ƙauye?
Baka ga mutuncin kowa ba.
Eh, sun fita sun yi kyau sosai. Babu damuwa, duk lokacin da kayana suka taru in ina buƙatar wanki zan sa a nemo wanke sai in baki ki wanke mu.
Ni zan dinga wanke maka?
Eh, ko ban isa ba ne ba. Kin san waye ni a garin nan?
Hanya mai kyau.
Ko nawa ne zan dinga baki ki dinga mun wanki. Thank you very much.
Yanzu Habiba, ba wani taimako da zaki masa da agaji? Kin ga bawan Allah nan da a halin da yake ciki.
Tabbas akwai taimakon da zan iya yi masa guda ɗaya.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Akwai allurar da za a siyo, amma sai an je can cikin gari sannan za a same ta gaskiya.
Cikin gari ai wannan mai sauƙi ne. Sarkin dogarai.
Allah ya ƙara miki lafiya hajiya.
Ka tashi ka goya ta a babur. Ku shiga gari ku sauri ku je ku taimaka ku ka allura.
An gama. Habiba, mu yi a jiki, kin ga mai gari ransa a hannun Allah yake. Tashi mu yi a jiki a murɗa ruwa za mu hau ba dan.
Ɗan birni, ɗan birni.
Dama kina tarayya da wannan shashashan ɗan birnin?
Wallahi ba tarayya muke, babu wani abu a tsakanina da shi wallahi.
Ga zahiri na ganku tare yanzu?
An dama ai kayansa ne na kawo masa.
Kayansa? Me ya da kayansa?
Wanke masa ne.
Wanki? Wanki? Yanzu ki ɗauki kayan gari wannan gari da katon ki wanke shi ba ki ce ko babu wata alaka da kayanki da shi?
To ai da
Da ka ki gani komai, ka ki gani komai. Ba abin da ke cikin kalamanki in banda ya da ƙarya da ƙinibibi da kizizi na irin na mata.
Sadiq, dan Allah ka saurare ni.
Kin ga ba abin da sarare ki, ba abin da zaki gani. Kina ji ko? Ba abin da zaki gani ni. Stop there. Stop there, stop there. Don't follow me. Ah, no, no. Stop there, stop there. Stop there. Stop there. Ah, no. I don't stop there, stop there. Can you stop? Stop. Stop there. Stop. Shikenan. Don't follow me, don't follow me. Don't follow me. I tell you. I told you stop there, stop, stop, stop there. Ah! Haba. Stop, stop. Na tambayi Salimat menene wace alaka ce tsakanin ke tsakaninta da ɗan birni? Ta ce ita babu wani alaka tsakaninta da birni, hasali ma tun da ya dawo ma ita bata ma taɓa ganin sa ba. To amma abin mamaki, wai na zo wucewa kawai sai na ganta tare da shi. Ta ɗauka kaya ta miƙa masa, alamun ma wai wanko masa kayan ma ta kayansa nake ta wanko ta kawo masa.
Abin da ka faɗa min ya yi daidai da abin da Habiba ta faɗa min. To amma ka sani kawai na yi shiru ne ban sanar da kai ba saboda ba na so abin da ta faɗa min ɗin ya zamo gaskiya.
Jabir, tun san da ka zo da wannan zancen sai da na roƙe ka nace Jabir, idan akwai wani abu da kake ɓoye ni ka fito ka gaya mini ƙarara, amma ka ƙi.
Ka sani Habiba ta faɗa min ta ga Salima tare da ɗan birni kuma har ya ɗauki kaya ya bata. To amma fa bata san menene tsakaninsu ba.
Me yasa tun farko ka gane haka ma Jabir?
Abin da ya sa ka ga ban faɗa maka ba saboda ba ni ne na gansu da idanuna ba. Habiba ce kawai ta sanar da ni.
Jabir, kai ne fa kace min in je in samu Salimat in tambaye ta ko akwai wani abu tsakaninta da ɗan birni. Na je kuma na same ta. Ta nuna min cewa babu wata alaƙa tsakanin su, har Salima ita bata ma taɓa ganin shi tun da ya dawo.
Kai yaushe ta faɗa ma haka?
Tun jiya da yamma.
Abin da yake bani mamaki, me yasa Salima za ta ɓoye maka alaƙar ta da ɗan birni? Kamata ya a ce komai da yake tsakaninta da shi ai kai kafi kowa sani.
Dalili ɗaya kawai zai sa Salima ta ɓoye alaƙar da ke tsakaninta da ɗan birni.
To menene dalilin?
Ta ce da ra'ayinta kaina, ta dawo kawai soyayyar ɗan birni. Shi ne kawai zance.
Kai, gaskiya abin da kamar wuya, saboda Salima tana matuƙar son ka. Ba na tunanin za ta iya juya maka baya saboda shi.
Ga zahiri, ni da kai mun bincika ta ita gaya min gaskiya, amma daga bisani na ganta tare da shi. To me kuma yake son sani?
To in tambaye ka wani abu, kai lokacin da ka ganta tare da shi, me yasa baka tambaye ta menene alaƙar su tare da shi ba?
Ko na tambaye ta ba za ta gaya min gaskiya ba, don a baya ma na tambaye ta ba ta gaya min gaskiya balle yanzu.
Sadiq, gaskiya bai dace Salima ta yi maka haka ba. Amma abu ɗaya za ka yi, kamar da yadda na saba faɗa maka a baya, ka daure ka je ka ƙara bincikawa sosai.
Jabir, ba na buƙatar ƙara wani bincike akan alaƙar Salima da ɗan birni. Iya abin da na gani da idona ya isa in tabbatar cewa Salima mayaudariya ce. Kawai period.
To yanzu me abun kuka? Kin zo kina ɗaga wa kanki hankali, kina ta damuwa, kina kuka. Me abun kuka?
Da na san haɗuwata da ɗan birni abin da zai janyo min kenan. Da ban karɓi kayansa ba tun farko, na zo na wanke mai.
Me laifin ki a ciki?
Ina da laifi mana.
Laifin me to?
Da na karɓi kayansa na kawo su gida na wanke, kin ga yanzu ga matsalar da ta janyo min ni da Sadiq kuma.
Sadiq fa yana son ki. Sadiq in baya son ki ba zai yi kishi a kanki ba. Duk namijin da yake kishi a kanki yana ƙaunar ki.
Amma duk da haka ai ya kamata ya saurare ni.
Eh, da wannan dan wannan kan. Zan je in same shi mai magana. Ki kwantar da hankalinki.
Allah ya sa ke ma din idan kin je ya saurare ki. Sadiq ne fa, ni na san halin fushinsa.
Duk da haka dai zan same shi magana, zan same shi mai magana ko da ba zai kula ni ba. Balle ma na san ba abin da zai faru, zai kula ni, za mu yi magana ne da shi. Yanzu ki daina ɗaga wa kanki hankali. Kin ji?
Makaryaci, dan binni, dan binni, dan
Wato na auna arziki.
Babba.
Kai ba dan Allah ya taimake ni wannan baiwa Allah ta zo ba. Ai da na shiga uku.
Habiba yar gidan Malam Haruna ba?
Eh.
Ai Habiba ta
Ya kike tsammani?
A ai ta ceci rayuwarka. Dan yaron nan jin nake kamar niyyar kashe ka yi.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yaran nan ba dan ni na haife shi ba. Wallahi sai na sa an kulle shi.
Kuma kafin a kulle shi an zane shi.
Allah wallahi.
Yau. To Allah ya sa ma Allah ya takaita. Kaga Habiban na yar gidan Malam Mamuda ba ƙaramin tallafa mana ta.
A ƙwarai kuwa.
Ai ma'aikaciyar lafiya ce da. Tana ƙoƙari.
Kyauta wallahi tallahi.
Wallahi.
Ta kyauta.
Hello, that.
Habiba ba ta yi ƙoƙari.
That.
Ta taimaka.
Ah. That. How for that?
Da ka je America nan haka koyon da ake allura.
Ai mu ta manya muke yi that. Babban allura ne ma ai. Yanzu ba ga sha ka samu lafiya ba da.
Ka rufe wa mutane baki. Da ka kashe shi kai. Ba don Habiba yar gidan Malam Mamuda za ta taimake shi ba, me kake tunanin za a yi?
Me ta wuta a gidan nan dat?
Allura.
Allura.
Eh wallahi.
Wace ce ita dat? Hatta isa in fita ƙasar waje ka biya min kuɗi, in hau jirgi in je in yi karatu, in zo in yi ma aiki, in yi ma allura wata ci gyara na dat.
Ayi.
Dat. What happened that?
Wallahi baka isa ba.
Dat wallahi ba zai mom. Mom ki masa magana mom.
Kada muka kashe ba zan mar maganan ba munafiki.
Mom babban allura fa ne mai fa.
Kai da ka so ka kashe shi ka karɓi kujerar?
Dad wallahi sai na ɗau mataki akan yarinyar nan, ita wace ce har ta isa ni in zo in yi aiki wai ta ci gyara na.
Ni ɗauki mataki akan kai. Ni ɗauki mataki.
Ai tashi za ka yi kai mai dukan alewa.
Dad wai ina son da kake mun dad.
Kai mai mugun alewa.
Ina son da kake mun dad.
San ka ina san ka mana.
Dad. Dad za ka karya mun
Na karya kan.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba.
Na karya kan.
Ai maganin shi kenan.
Daidai kenan abin da kai mai. Wallahi daidai kenan. Da tashi kai ma da kana da ƙarfin jiki ka daddake shi yadda ya kamata.
Ke, na manta ban gaya miki ba fa.
Wa kenan?
Mutumin naki ai in gaya miki ya ƙara yin abu.
Wato an ƙara kawo takardar ya kasa karantawa.
Ina, ai da takarda ne ma da sauƙi. Babansa ne ba shi da lafiya in gaya miki, maimakon a je a nemo doctor ya zo ya duba shi ko kuma ni a kirawo ni. A'a, wai shi gwani komai ya iya. Ya je ya dudduba allura, bai ma san wace irin allura ba, ya ɗauko allura ya masa, ashe allurar naƙuda ya masa.
Allurar naƙuda fa?
Mai gari ya wa allurar naƙuda. Mutumi in gaya miki ya kwanta ya ta birgima, nake ga naƙuda ma yake yi da oho. Sai da naje in gaya miki na ceci rayuwarsa. Na daddanna masa allurai waɗanda suka dace in gaya miki. Na kama na wuce na tafi.
To shi da yaushe ma ya karanci likitancin? Me ya iya ban da noma?
Ke ma dai kya faɗa. Kin san halin mutumin nan fa. A garin nan shi gani yake yi ya fi kowa saboda suna da ƙarfin iko. Idan ka je ka yi karatunka na wani abun ko menene, sai ya zo ya ce a'a lallai shi ne a sama, ya fi ka iyawa.
Wai shi ɗan birni.
Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni. Maƙaryaci. Ɗan binni, ɗan binni, ɗan binni. Mayaudari. Ɗan binni, ɗan binni.
Ke, ku dakata da Allah can. Wato ke ce a gidan Malam Mamudu ko? You are very stupid donkey monkey idiot. Ke har kin isa? A biya min kuɗi in fita ƙasar waje in yi karatu cikin Turawa da arna, manyan arna, in dawo ƙasar garin nan har in je in yi wa bana allura, wai ki zo ki ci gyara na. Kin san wace kalar allura ne masa? To explosion ne masa da diclofenac. Isa kuma ki zo ki kalle mu ki raina mana hankali ba.
Ni kamawa?
An mare ki.
Wallahi sai ka san ka mare ni. Aikin naka na likitancin na ƙarya, ilimin banza da ka je ka yo, me ka karanta? Kai da ka so ka kashe mahaifin naka? Allurar da kai masa ta masu naƙuda, za ka zo ka mare ni akan na ce kiran mahaifinka? Caɓɗija.
An mare ki nace, kamar yara kashe shi, wace allura ce kike masa? Ni diclofenac ne imagine ne asolagazin.
Wannan allurar da kake faɗa tun da nake ban taɓa jin sunanta a faɗin duniya ba. Wannan shirmen banza irin naka, ka ce wani wai ka yi masa allura ya samu lafiya, kuma ka zo har ka mare ni.
Ke a ƙasar waje fa ne karatu cikin Turawa, ƙarya kike.
Ta masu naƙuda kai masa, ya sunan allurar da kai masa?
Explosion. A ƙasar waje fa ne karatu.
Ai ni duk a cikin allurori ban taɓa jin sunan wannan allurar da ka faɗa ba.
Shikenan, in kunne ya ji jiki ya tsira, kuma wallahi sai na ɗau mataki akan ku.
Ka fitar da borin kunya ka, ba abin da ya iya sai turancin ƙarya. Wallahi sai ka ga mai tsaya.
Haka na ɗan birni baya barin ƙarya ku fahimta. Baya cika buri kowanne ya zama sha-sha-sha.
Waye shi da har zai cire hannu ya mare? Dan kawai yana kallon babansa ne mai gari, kawai sai ya cire hannu ya mare ki. To wallahi sai ya tabbatar da yayi kuskure. Dan so yana nuna masa iyakarsa.
Da na san ma zai yi min wannan wulaƙancin, ni ma da ban je ba. Daga taimako. Kuma wallahi ka san me, da na je na samu mahaifin nasa very unconscious. Yana kwance a ƙasa yana ta birgima.
Ai da yaron kirki ne, to godiya ya kamata ya zo ya same ki miki. Amma kin ga da yake shashasha ne, ai kin ga abin da ya miki sakayya da shi. Wallahi sai ya sani, ba ɗan mai gari ba, ko ɗan ciyaman ne shi.
Me za ka yi masa?
Me zan masa?
Ni dai ba na son rigima, ka ƙyale shi, ba sai ka je ba.
Ok, na ƙyale shi? To bari in faɗa miki wani abu. Idan har na ƙyale shi, ɗan birnin nan gani yake kamar ya fi ƙarfin kowa a garin nan. To ba zai yiwu ba.
Idan muka ƙyale shi nan gaba, Allah kaɗai ya san abin da zai dinga yi mutane a garin nan. Ai gare in nuna masa kuskuren sai san cewa da ya da ke ma akwai abin da kika taka. Zai gani.
Ni dai dan Allah ka yaƙuri, kaga shi ya saba da rigimarsa, kai kuma.
To ba zan ƙyale shi ba, kin ji ko? Ba zan ƙyale shi ba.